Yanzu har wannan ɗan kutaran Ɗan Bilki, kana gani zuwa yake ina gaya gwamna baƙaƙen maganganu. Waye kaji mun yi masa wata magana? Yanzu ce waye saboda ba shi da mutunci, bai da kunya, bai da wa, bai da ƙani, bai da uwa, bai da uba, bai da ɗan uwa a siyasa wanda zai masa faɗa. Amma kana ji yake zuwa yake faɗe wai za su koma gidan Kwankwaso. Kaji lalatacce, wai za su koma ka koma gidan Kwankwaso, ƙaniyar ka za ka yi masa? Ka gama ci masa mutunci, ka gama tozarta shi. Buhari da ya yi maka arziki, Allah ya maka arziki, Buhari ya maka arziki, amma ba irin wulakanci da bakan magana baka gaya masa ba. Mai girma Vice President, da kanka na ji ka kana cewa kana bin Ganduje miliyan 40. Vice President ya ce a baka miliyan 40 din, kuma shi kansa Vice President ɗin da bakinka kace miliyan 50, miliyan 30 haka yake baka. Amma saboda baka da kunya, baka tsoron Allah, shekarar ka wajen 100, amma kai ka saba ƙarya, alkazubu. Yanzu ba za ka ɗaura aure ba, ba za ka yi walici ba, ba za ka yi limanci ba.
Haka mai girma shugaban ƙasa, in ka tuba, tuba na ƙwarai, to mu gani a ƙasa. An ce wa kare ana biki a gidansu, ya ce in gani a ƙasa, don ni ba ni da tukunya, ba ni da wani abu, yawa a samu a ƙasa inda nake ci. To mu in dai ka tuba, ka sauƙaƙe mai, ka sauƙaƙe haraji, kuma ka ɗauki abin da ya shafi yankinmu na rashin tsaro da muhimmanci, mu ga da gaske ana yaƙin, mu ga da gaske ana kashe 'yan ta'addan, to wannan zai sa mu ce eh, lallai kai tuban da kai tuba ne na ƙwarai. Na ji shugaban ƙasa na Najeriya yana magana a yafe mishi laifin da ya ma 'yan Najeriya. To ba za mu ce ba za mu yafe ba, amma dai akwai ƙa'ida na yafewa. Tunda har yayi tunanin ya saba mana mu 'yan Najeriya, ya kuma ce a yafe mishi, to akwai sharuɗa na tuba. Ba haka nan kawai ake ansan tuba ba. Mutum sai ya yi aiki na ƙwarai, sai ya nuna cewa abin da ya yi laifin ya tuba. To shi shugaban ƙasa, abin da muke so ka sani guda ɗaya ne: laifin da kama 'yan Najeriya yana da yawa, amma daga cikin laifuffukan ka janye tallafin mai. Ran da ka hau a podium ɗinka na rantsuwa, a nan ka ce ka janye tallafin mai. Ka dawo ma da 'yan Najeriya tallafin mai, ya zama an sami albarkatun mai cikin sauƙi. Na biyu, ka ɗora ma 'yan Najeriya haraji mai tsanani. Wallet da ake amfani da shi irin su Opay, su wane ne, Moniepoint da sauransu, da za ka yi transaction ɗin ba caji, yanzu an kai akwai ₦50. Wani zai yi transaction 10 ko 20, wannan 50 50 ɗin sai ta kai 1,000 a wurin wani. 1,000n nan a gurin wani ita ce abin da zai iya samu ya ci. Haraji ya tsanani, shugaban ƙasa ya kamata ya sani ya rage wannan tsananin na haraji. Mu mutanen Arewa muna ganin kuma shugaban ƙasa ka tsane mu, ba ka yi da mu, ba ka yin abin da ya kamata a gare mu. An yi gobara kwanakin baya a wani yanki na kudancin Najeriya. Ka aika waɗanda aka yi gobarar an musu jaje, ka kuma ba su kuɗi naira biliyan 50. Mu kuma an yi gobara a Kano, aka ƙara yi a Kano, kasuwar Singa ta ƙone, aka ƙara yin wata a gurin Dakata shekaran jiya, amma abin da ka iya bayarwa naira miliyan 5, biliyan 5. Can ka ba da 50, sau 10 kenan. Yankin da ka ba, ita kasuwar da ka ba kaso 50, biliyan 50, ba ta kai kashi 20 na girman kasuwar Singa ba.
Kawai wani wai saboda tsabar surutunsa ya je ya ce wai shi yawa Allah alkawari duk wata sai ya yi azumin kwana 10 a jere. Kuma ya zo ya fara gajiya, ya same ni, "Akara makalla, an yi alkawari ana janyewa." Ya ce, "Tab, wallahi ba a janyewa." "Me kai?" Ya ce, "Wallahi kawai jin daɗi kawai ne wata rana ya nace ni kam nawa Allah alkawari duk wata sai na yi azumin kwana 10 a jere, kuma yanzu abin ya ishe ni wallahi." To kai ka jawo kanka ai, kai ka jawo. Allah bai dora maka, dora ma kanka. Ya ce wal yufu nuzurahum, yufuna bin nazari, man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Wanda ya dora ma kansa abin da Allah bai dora masa ba na ibada, ya ce sai yayi, to wallahi ta hau kansa sai yayi. Sai ka jawo kanka. Da ka bari kawai, in ka samu dama ka yi, in ka samu dama ka aje shi.